Muna tare da Murtala, ɗaya daga cikin 'yan kokowa da ke kaiwa da ke kokowa a jihar Damagaram. Murtala, ku gabatar da kanku.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Ni ne Murtala Abdu, ɗan kokowa da aka sani na jihar Damagaram. Kuma ko a yaushe in muna tare da 'yan kokowa na jihar Damagaram, tare muke tahiya, da mu ake zuwa kuma da mu ake dawowa. Muna kiran magabatanmu da su kama mu da addu'a, kuma a kama mu dai da mu yi ci gaba da training haka, saboda abu ya raka tafiya yadda ake so.
To Murtala Abdu, kana ɗaya daga cikin shahararru za a iya kira na 'yan kokowa da ke wakiltar jihar Damagaram. Izuwa yanzu ya lamarin kokowa kuma Murtala, kamar daga cikin jihar Damagaram wata gunduma kake wakilta?
Ni dai yanzu da ina gundumar jihar Tanit, amma kuma bana na koma jihar Takaya. Saboda daman Takaya ita ce gida can dama. Tanit na kamar na tayi ne, amma bana kuma na koma gida. Saboda Damagaram akwai 'yan kokowa matasa saboda Allah. Akwai 'yan kokowa abokaina suna da yawa. Sun wuce ma a ce da wane da wane da wane. Amma dai aka kama a ciki za a gane mai zuwa gaba kuma za a gane wanda ba mai zuwa gaba ba.
To a yanzu cikin 'yan kwanukan nan an gudanar da kokowa bayan ta kofin gwamna karo na biyu, kai ka lashe kofi, ya ka ji da wannan al'amari?
A gaskiya sai mu ce alhamdulillah. Muna so a ce a riƙa samun kofunan nan da yawa, ko da ba ma ci ba wasu in namu ma ina suna ci, mu ma muna jin daɗi saboda in mu muka ci kamar na baya da mu suna so su ma su kai da mu su tadda su ci. An ana haka na abin ya yi daɗi, ya yi tahiya da kyau.
To Murtala, a game da kokowa, kamar koyaushe ka fara kokowa?
Ni bana shekara ta 3 da na fara zuwa kokowa. Tun dai mun na fara zuwa kokowa.
Ta takobi.
Ta takobi. Da amma da na je aka yi kokowa a Tillaberi ban yi kokowa ba. Sai da aka zo Maraɗi ne kokowa. Sai bana da aka zo Yamai. Tunda an samu shekara guda ba a yi kokowa ba. Tsakani.
To Murtala, an ga karawarku da zakara ko sarkin 'yan kokowa Issaka Issaka a kofin shugaban ƙasa, ka taka rawa fiye da yadda ake tsammani. Me ya kawo haka, duk da dai ka yi ƙoƙari amma ya kada ka daga ƙarshe?
Saboda yana da rabo ne. Yana da rabo ne, rabo ne gare shi, tunda mutum in yana lokacin shi ko me kake takama da shi, ko asiri kake takama da shi, ko me kake, sai dai in lokacin shi ya huce a samu wanda zai kada shi. Tunda Isaka saboda yana da ɗarmin gindi, yana da makama. Amma mu ma da yake da makama muna so a kama mu, mu ma mu koma kaman shi.
To kaman menene a taƙaice ku matasa majagaba wanda ƙarhinku ya kawo ma za a iya cewa a yanzu kuke fuskanta a matsayin matsala musamman a jihar ku ta Damagaram?
Gaskiya Damagaram akwai matsaloli da dama. Tunda Damagaram kawai muna so mu samari ne matasa mun taso kaman su ni, kaman su Magaji, su Raba Umaru, su Hamisu Nuhu, su Rabe, duka dai ga su nan da sauransu. Inda a ce an fahimci wani abu ana ganewa mun an kamar an keɓe mu wani guri muna training haka kaɗan kaɗan ko da ba kullum ba. To inda aka ce ana yin wannan da mu kanmu mun jin daɗi mun ci gaba kuma. Saboda jihohi, sauran jihohi kaman ga su nan kaman su Tawa dai da ke suna da matasa, Zakir kaman sa'anmu ne. Amma da ke yana da makama yanzu ya tsere mu.
Kamar ƙaƙa ya tsere muku?
Saboda yanzu shi ya tsere mu yana da roƙon Allah. Yana da training. To mu yanzu kaga abin da ya rage mana ba mu roƙon Allah, kuma training ma ya rage mana. Tunda shi training ba yi da kuɗi, kuma roƙon Allah ba ya yi hallahe da kuɗi.
Ka ce Zakari, Zakiru sa'an ku ne. Kamar akwai wata lokacin baya akwai karawar da kuke da shi wadda za a ce iya shakkunka?
Tabbas lokacin baya nan da shekara 2 da suka wuce zuwa 3 an yi zaman da Zakir ma bai ɗaukar ladana. Saboda mun yi kokowa da shi ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba, har yanzu Allah bai sa bai ci nasara a kaina.
To yanzu kaman kiranku da Damagarawa ko shugabanni na Damagaram, me kuke buƙata a muku don ganin kun inganta lamuran kokowa?
Mu yanzu muna kiran shugabanni su kama mu da addu'a. A kama mu da addu'a sosai sosai, kuma a kula da 'yan kokowa, a samu gurin da za a yi training mai kyau. Kawai shine muke buƙata, kuma muna roƙon su su ƙara ƙarfin gwiwa da abin da suke yi na da a ci gaba da yin shi har Allah ya kawo mawarar abinmu.
Kenan a yanzu kuna fuskantar matsala ta training?
A yanzu gaskiya akwai ragowar training ko ba gaskiya ba. Tunda duk wanda ya tsere ma da training ya tsere maka da kokowa. Kokowa dole ba ta yi da training. Antarnema ita ce kokowa.
Kenan zaratan 'yan kokowa takwarorinku, kamar kuna ga akwai waɗanda suke kama musu ne suke zuwa training, in akwai su kamar suwa suwa a wata jiha?
A ana kama wasu kamar su Zakiru, kamar dai matasa kamar su Abba Ibrahim na Yamai, kamar su Mati Sule na Maraɗi, kamar su Aibo, su Zakir, ga sanan dai su Isaka Isaka da sauransu. Duka dai ana kama musu.
Duka 'yan jihohinsu ne?
Duka 'yan jihohinsu ne suke kama musu.
To ta wannan dama wani kira zaka yi da Damagarawa su ma a kama muku, kuma in kama muku za a yi, me kuke so a yi muku? Hudda ku kuke so a yi waje, a mai horarwa za a samo muku a gida ko kwa?
Mu duka hudda waje ma bata yi in dan akwai mai horawa a gida. Kamar yanzu aka ɗauki iya 'yan koko da ake so a hore, an kai su Yamai da antarnan su. Aka ba su kula suna training kawai, alhamdulillah wannan buƙata ta biya insha Allah. Kuma a ce an ajiye musu malaman da za su riƙa musu roƙon Allah. Ita kokowa dole ba ta yi da roƙon Allah. An ana training ana roƙon Allah, to komai ya tafiya daidai.
Yanzu bana a shirye kuke ku wakilci jihar Damagaram?
Bana muna shirye insha Allah, muna sa ran za mu je Difa da niyyar ɗaukan takobi. Insha Allah muna kiran magabata kawai su kama mu da addu'a. Insha Allah bana muna sa ran a cikin Damagaram muke so a ce an samu zakaran da ya ciyo takobin nan Difa ya kawo shi Damagaram.
Lokacin da aka kammala kokowa a babban birnin Yamai, wasu sun ce kawai Murtala ya so ya nuna hushin shi ya huce ma ya bar jihar ta Damagaram.
A to kuma wannan duka hushi an nuna hushi, amma kuma daga baya an huce. Tunda duka ba a fahimci ba abin da ake nihi ne aka tsaya aka yi magana da kowa da kowa. Tunda ni lokacin da aka yi kokowa a jihar Yamai, ko daga can na amshi takarduna da niyyar in gusa in koma wata jiha. Amma da ke manyan da suka mani magana kamar ɗan tele shi suka kira ni suka mani faɗa zancen ma na.